Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
A'a fa yaya kan maje na. Bikin nan dai gidan mata na je, kuma ka san yini na je. Dinan nan ma da na ce zan je inda ta jawo na haƙura. Ba inda ni ba inda na je inda ya haɗa da namiji. Kar ka ɗauko wannan magana sai kowa ya ta mun faɗa, ta ga mun faɗa, kai ma ka zo ka sa ni a gaba sai ka ce na aikata wani laifi.
Waye kowa ni ko inna da ta yi miki faɗa ni kowa? Ina son san waye ko wanda yake faɗi. Da ni kike yi? Kin raina ni ko? Shi yasa kike cewa kowa ya miki faɗa? Wace ce ke da ba za a yi miki faɗa ba in kika yi ba daidai ba? Idan kin ce ba dan wasu dan ki burge maza kike zuwa ki ba, idan me yasa zaki burge mace yar uwarki? For what reason zaki burge ta? Shikenan kawai kun ɗauki wani layin hauka da shirme, kawai sai ki ajiye yarki a gida saboda biki. Ku ajiye ƴaƴanku kawai ku kama fita kawai ku tafi biki saboda kawai babu yadda za a yi da ku. Ko in za ki fita kawai kasuwa sai ki dropping yaro? Dole ne sai kin tafi kasuwa ko kin tafi wannan, in kina da buƙata abu ki bar shi mana sai har in rana ya sanyi ki tafi da shi. Sai ki riga ajiye yaro kina zaluntar sa. Dududu yaron nan bai wuce wata 6 ko 4 ba. 4 to 5 months yaron nan yake baby, a bar shi baya jin dumin jikin mahaifiyarsa, kawai ki ɗebi jiki ki tafi biki saboda kawai ke ga ki ƙirjin biki. To bari in faɗa miki, ni wannan abubuwan you should stop it. Kuma kada ki ƙara, ina wani ɗinki, kada ki ƙara ina miki faɗa ki dawo ki ce za ki yi min faɗa. At least ban buƙaci komai a gurin ki ba a rayuwa, ki girmama ni wani abu ne. Ba zai yiwu ki riga disrespecting ina magana kina dawo min da shi ba. Ko babu komai, I'm older than you, na girme ki. Ko ba zaman aure zai haɗa mu ba, ni na isa in kin ganni a hanya ki durƙusa ki gaishe ni. Kar ki ƙara, kar ki ƙara in ina magana da ke ki shiru ki saurare ni in kin yi kuskure. Gaskiya nake faɗa miki. Hakurum kawai sai ki riga tafiya ki bar yaro, shi bai da haƙƙi. Kuma da an faɗa miki an ce gyara, shikenan sai zama tashin hankali an miki ba daidai ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Wai ka faɗa wa mutum gaskiya shikenan kuma sai ya canza ya zama abin gaba ko rigima. To na faɗa miki dai, it's your own business, ɗa dai ɗanki ne. Idan kin ga dama ki kula shi, in kin ga dama ki bar shi daga nan ki tafi Lagos ma ki ƙyale shi. Ai ɗanki ne.
Ni ba yadda za in dinga yawo fa da ɗa, in dinga goyo, ba yadda za in dinga yawo da yaro. Ni na a to wai ma an fi ni ma son yaron nan ne, kawai sai in dinga yawo da yaro, ba zan dinga yawo da shi.
I'm only mu iyayensa ne, shi yasa nake jin babu daɗi in kin yi wani abin. Ba cewa ni dama ba kya son shi ba. Za ki ɗauko min maganar ki waye kina son ɗanki, ba wanda ya fi ki son ɗanki, ba wanda ya ce kin fi son shi, amma kuma ba zai yi ki ganganci ko ki hauka akan ɗan kuma a ƙyale ki ba. Ha? Kullum kuma kawai shikenan ni ban da aiki shikenan kuma sai magana na maganganu tun ana yi ni biyu ni biyu da ke gashi mahaifiyata ta fara shiga ciki. Me aka san me zai haifar?
Kuma sai ka zo ka ci mun faɗa bayan an gama mun wani faɗan, to da wani faɗan.
To Allah ya baki haƙuri in faɗa ne miki.
Ni wannan faɗan ya ishi.
Shin nace Allah ya baki haƙuri tunda faɗa ne miki. Ke ai baki son faɗa. Tunda yanzu ke kin girma kowa ba wanda ya isa. Kin girme ni, ki yi haƙuri ne miki faɗa. Ɗa ne ai ɗanki ne. In kin ga dama ki bar shi ki tafi Lagos ki ƙyale shi a Kano. It's none of my business. Kawai daidai ne in kana rayuwa da mutum ka faɗa mishi in ya kuskure gyarawa ne. That doesn't mean ƙiyayya kake masa. Me yaro yayi? Ki riga barin sa, ku riga barin ƴaƴanku a gida ku fita biki wai saboda wai kada ya ɓata muku ado. Kwalliyar banza da wofi.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai Haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Masoyiya.
Na?
Eh, ina ta kiran ki baki ji ba ne?
Ai bana ganewa ne. Kaga wani mai ɗinki na zan turawa style ɗin riga da zai mun, to gaba ɗaya banki na network ɗin yaƙi, ina son in sa data na rasa yadda zan wallahi.
To ke yanzu data zaki siya sai kin hau kan app ɗinki tukunna banki zaki siya?
A'a, to yanzu ba a zuwa siyan kati, dole dai sai da bankin, shi kaɗai ne mafitar.
An dai ta banki kike siya har yanzu. To ke ma kina cikin cakwaki yake.
Ba komai.
Allah, sabida ai wata ran sai ka wuna saboda yawa da aka yi wa bankuna app ɗinsu ma bai buɗe ba.
Yanzu to ya zan yi?
Yanzu ba dai matsalar ki data ba ne?
Data ce matsala.
Data ce? To ɗan jira ni minti ɗaya. Dan tsaya ba ni minti ɗaya. Ga ta nan.
Masoyi, 5 gig fa ka samu. Dama kana da data ka rabu da ni?
Eh, ina da data amma ba akan waya ba. Idan kika lura da kyau, daga kan app na siya miki.
Ban gane ba.
Zan sauke miki. Amma yanzu ki fara zuwa tukun ki ɗora ruwan wanka, na ga hita na toilet bayi. Idan kika ɗora na yi wanka na nutsu na ci abinci sai in sauke miki app.
Sai ka min yanga, ka fa gaya min suna app ɗin.
Ba da.
Arewa Tech, ai ban manta ba. Zan sauke kaya na yanzu.
To shi kenan. To je ki dai ki sauri ki ɗora.
Yanzu.
In na zo sai in miki.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Idan ki biyo shi.
Na duk da dai sallah ga nan ne guri na zauna kai nake ta jira.
Ya aka yi?
So nake yi wata magana mai muhimmanci.
Ok, me ce? Mene ne?
Ya a cikin kuɗin nan ko? So nake, ka san dama wancan kuɗin da na yi saving, ai na gaya ma musu na ce zan fara business. Yanzu kaga ga dama ta samu, da ina tunanin in fara ƙaramin business, yanzu kaga ina da damar iya buɗe shago. Zan iya kama haya. Sai in zuba dogayen riguna irin da sarƙoƙi har ma da mayafai. Kaga na samu daman yin haka yanzu.
Ƙwarai da gaske.
To shi ne plan na ga nake kuɗin yanzu kamar miliyan 5 zuwa miliyan 7 ai zai yi min har kama shago.
Zai.
Ya kake gani? Tunanin yaya?
Business ne mai kyau. Musamman tun da kinga kayan mata kika ce za ki kawo. Dogayen riga da waye kuma kin san ɗan mutane kwastomomi za ki samu.
Sosai ma.
Abu ne mai kyau. Business ne mai kyau.
Yau.
Allah ya sanya alkhairi.
Thank you. To mun yi magana da Hafsat ƙawata ɗin da take Lagos. Mun yi magana da ita a waya. Za ta tafi, ina mata magana ta ce min dama akan gaba ne ma saboda za ta tafi Dubai nan da kwana 3. So yanzu ta ce min zan iya tura passport ɗina ni ma ta ga yadda ta min processing ɗin tafiya ɗin. Ka san tunda ita ta saba samun visa ba zai mata wahala akan a kowane lokaci ba.
Ba zai yi ba.
To shi ne ce bari in gaya maka.
To abu ne mai kyau masoyiya, amma ni abin da nake magana shine shin Dubai ɗin ita za ta tafi ta saro miki kaya ko har da ke kike nufin wai za ta tafi?
A'a, baka ji ba na ce ta mun process ɗin tafiya ba.
Eh, ina son, ai wai ina son na ji maganan irin in ji da gaske ne kike maganan in 4 days time za ku tafi?
Ya mana wai mu tafi tare, ya na ɗebi kuɗi in bata in ce ta saro min kaya. Kaga in na je na gani shikenan na huta.
Yanzu ranki shi daɗe. Ita wannan Hafsat da take Lagos tana da aure ne?
A'a, budurwa ce.
To yanzu budurwa dan ta ce za ta tafi Dubai a nan da kwana 2 ko 3, ita dama ai ba zaman wani take ba. Amma yanzu ke da kike da miji, ai kya bani alert ɗin zaki tafiya in one month time ma. Ba fa Lagos ake magana ba, Dubai ake magana zaki tafi.
Yan sai in baki ki tafi da ƙawarki ta Lagos, ban san ya wani irin business za ku je ku yi ba, ban san ita wace irin mace bace ita, ban san ya process ɗin tafiyar ba. Yaran nan da yawanci da samarinsu suke tafiya Dubai ɗin. In suka ɗan yi honeymoon ɗinsu su dawo, haka kurum sai in sake ki ki tafi saboda kawai ƙawarki za ku yi business ba tare da na bincika na gama ya abubuwan suke ba.
Amma ai tana business ɗin nan ba fa yau ta fara ba.
Ai ba maganar business ɗinta muke yi ba. Magana muke yi akan ke daidai ne a nan da kwana 4 ke faɗa man za ki tafi Dubai saboda kawai kina da kuɗi a hannunki. Business yana da kyau, amma in bakki ki tafi Dubai nan da kwana 4 saboda tana za ta iya miki processing visa da komai ki tafi. I don't think it's a good idea.
To ai abin ne ya zo akan gaba, ya zo da lokacin da za ta yi tafiya, shi yasa.
Sai ki haƙuri ki bar shi gaban ya sauka yanzu. Sai a sashi a gaban da ya dace a sashi. Amma ba zan baki ki tafi Dubai haka kurum ki bi wata budurwa kawai ki raka wai za ku je ku siyi kaya kawai shikenan kawai in 4 days time. Da Allah ki canza wannan tunani. Kuma ya zaki da ɗan jaririnki?
Wai kamar yaya zan yi tafiyan nan ba fa daɗewa zan yi ba. Kuma yaron nan namiji ne. Ba za a iya yaye shi ba?
Eh, sai wata nawa ne yayi wani?
Ko namiji ne ai namiji za a iya yaye shi a kowane lokaci ba sai ya shekara ba.
Dan wata 6 za a yayi?
Eh to ba sai ya shekara ba ai.
Da alamun fa business ɗin nan kika yi wasa ba zan bar ki ba. Saboda na fahimci kan ba daɗi gare shi wani lokacin in kika maka.
A to iyayen da suke mutuwa kuma su bar yaran su ya ake yi da su?
Wannan daban, mutuwa ya mutuwa ta yi. Da sarranta za ta mutu ta bar ɗanta ne? Kin ga maganar tafiya Dubai in 4 days time ki manta shi. Ki bar shi sanda gaban ya dace ko tafi tare. In ma na yi binciken ki na ga ta dace in yadda ki bi ta Dubai ɗin. In bai dace ba ma ba za ki ma bi ta ba da Allah. She's not important. Ai maganar ki tafi in 4 days time ba zai tashi ba. So mu ba bar wannan maganar da Allah.
Masoyiya za ka kwanta ba mu gama magana ba kuma.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Wa.
Yaya, wannan ta magana kuma ka rabu da ni.
Na. To mene ne maganar nan ba mun gama shi ba ne kam.
Yarinyar nan sai kira na take yi a waya yaya.
Ya lillahi al'alamin. Wai ba tun jiya da daddare muke wannan magana. Yanzu a ɗaki ina shirya kin magana na ce miki no. Then why are you still following me kina tambaya na akan abin da na ce miki?
Yaya, no ɗin nan fa ba karatun Alƙur'ani ba ne. Magana ce kai ta fatar bakinka kuma za ka iya canja ta. Ni ban san me kake so in yi ba, wai so kake in sa kuɗin nan a gaba in cinye su kan in yi sana'a da kuɗin nan ne?
Ba fa zai yiwu na sake ki haka kurum ki shiga gari. Dubai ɗin nan ban san da wa za ki je ba. Kawai ki nan ta Lagos ba sanin ta na yi ba, ban san ya tarbiyyar ta yake ba, ban san in kika tafi can me za ki yi ba. Haka kurum ban san a ina za ki zauna ba, da wa za ki mu'amala ba, kawai sai in bakki kawai just of a reason. A kwana biyun nan fa kika yanke shawaran za ki tafi. Kawai sai kuma ki tura neman visa shikenan kuma ba next week kawai sai ki tafi. Haka kurum sai in sake ki tafi haka kurum ba dalili.
To ai ba laifi na ba ne ba, kuɗin nan ni ma ban san za su ba, yanzu kuma da suka zo dole in nemi ya zan yi da su.
To shikenan sai ki jira. Sai ki jira. Idan na gama then we can talk about it.
Masoyi, ni fa kana bani tsoro. Anya kuwa baka da wannan mentality na irin mazan da suke ma matan su bakin ciki wanda ba sa son su ga matan suna sana'a kan zo su fi su arziki? Anya kai ma ba irin wannan abin ne a cikin kanka ba kuwa?
Yanzu ke baki ji kunyan wannan maganin ya fita daga bakin ki ba. Wani bakin ciki ni zan miki a rayuwa bayan in akwai wanda yake son ci gaban ki duk duniya bai wuce ni ba. Shi kenan saboda kurum kin samu kuɗi kina da buƙatar ki business sai in bakki ki tafi Dubai. Ban san wannan yarinyar ya tarbiyyar ta yake ba, ban san komai ba. Waye ce miki haka ake yi? Amanar ki fa Allah ya bani. Kuma zai tambaye ni. Babu wani abin da za ka yi a rayuwa ka ce wai ka tafi free in ka mutu kawai shikenan Allah ba zai tambaye ka ba. Allah ya ce in kula da tarbiyyarki, in kula da shige da ficenki, in kula da duk wani abinki da zai iya taɓa mutuncinki ko ya kare. Dan ina yin wannan shine zaki ɗauke shi ki ɗora shi yanzu a layin baƙin ciki nake miki? To dan me yasa zan miki baƙin ciki? In bakki kawai ki tafi Dubai, ban san da wa zaki mu'amala ba, ban san wace ce ita ba, ban san me za ku je ku yi ba. Kawai saboda ina son in ga ci gaban ki sai in bakki ki hau kan layin kuskure. To kin san me zan faɗa miki? Idan wannan tsarin da na ɗauko na sai na binciki me zaki yi kafin ki tafi Dubai.
Shine kike ɗauka a matsayin baƙin ciki? Masoyiya ki da gudu dan Allah ki sani a tsahon farkon mazaje da suke wa matansu baƙin ciki. Wannan shine baƙin ciki, na yi accepting ɗinsa, zan ci gaba da yi miki har sai lokacin da kika gane hankalin ke da jikinki akan wannan abin da ke ba daidai ba ne. Ni ban ga wani abin tashin hankali a ciki ba ne miki baƙin ciki akan abin da ya dace, hakki ne, ni ne bincike akai.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Humaira, na ga saƙo. Saƙon nan Humaira kuɗin yayi yawa. 500,000 fa Humaira, 500,000 fa aka cika tura mu.
Innan mu ai kaɗan ma na tura miki. Ba ya biga miki cewa fili na akwai fili na na gado, to sai sabis ya faɗa akai suka siye shi miliyoyin kuɗi to shi ne na ga to gida ya samu ai gara kowa ya sa albarka a cikin nan.
Ayya, gaskiya ne wannan.
Wallahi ina ma so ya fa haka kawai dai a cikin kuɗin ne yaya karɓa zai ƙarasa ginin nan.
Eh,
Sai kuma ni ma ina so zan fara business ɗina a cikin kuɗin.
alhamdulillah. A to ya isa ma wallahi, na gode. Allah amfana, na gode sosai. Allah ya sa musu albarka, ke kuma abinda kika yi niyya zaki, Ubangiji Allah ya ɗaukaka, Allah ya sa albarka. Na gode sosai wallahi. Kai na gode wallahi.
Nan ina da ɗan ƙorafi.
To menene wannan Humaira?
Ya haƙuri dai kar ki ce na cika ƙorafi. Nan mu kin ga yaya ne na mishi magana, kin ga wannan sana'ar da zan fara akwai ƙawata. Tana zuwa Dubai irin tana saro dogayen riguna.
Eh.
Sai ta ce in bata kuɗin ta saro mutu, amma sai na ga tunda miliyoyin kuɗi zan bata ya kamata a ce in je da kaina in ga inda ake saro kayan. In na ga gurin shikenan sai in dinga sa oda, ni ma ba sai na je ba.
Gaskiya ba ka gunduma kuɗin ka ma ka bayar wani ba.
Yawwa, rayuwar nan ba tabbas, kowa zai iya cutar ka a wannan zamanin.
Gaskiya, gaskiya.
To shine na gaya wa yaya, to rigima ta inda ya hau ba ta nake sauka ba, ya ce shi fa ko Lagos ma ba zan taka ba, ballantana in je wata Dubai. To ni na rasa yadda zan yi da shi yanzu, shine matsala.
To ishirin ki bari ya zo in tambaye shi sila, dan ni dai a dangin mu kaf babu mai bakin ciki. In ji shi a ina ya gado bakin ciki, dan dai mu ba a dangin mu ba. Ba da haka ba dan abin da za a je a yi, kin je dududu kwana nawa zaki. Ko ba haka ba ne kuma wani abin duk karuwar mu ce gaba ɗayan mu.
Ba zai wuce sati ɗaya ba.
Ko ba haka ba ne, duk rufin asiri ne. Ko ba haka ba, ka je abinka ka je ka dawo. Bari ya shigo, bani da shi. Ba komai, ke dai sha kurumin ki.
Amma
In tambaye shi in ji a ina ya samo bakin ciki da hasada.
a'a, ba haka ba ne inda ba ki mai faɗa kuma kin ga wuciya zai yi a kai.
Ai ba faɗa, tambayar sa zan yi ai. Abin da za a je a samo arziki, in an samo ba turbin asirin duk ba namu ba ne gaba ɗaya.
Sosai ma kuwa, sosai ina mu.
To shi ne ai. Rabu da shi, zai zo ya same ni Humaira.
To ina mu.
Ishirin ki sha kurumin ki. Ke dai na dai gode. Allah ya saka miki da alkhairi.
To ina.
Allah ya buɗa kuma abin da kika sa a gaba Allah ya tabbatar da alkhairi.
Shike.
Allah ya sa kin hau kan arziki.
Amin ya Allah. Yau da kaina zan shiga kicin ina mu kike so dafa miki.
Ke ma ki sani kifi.
Yanzun nan ma kuwa akwai a fridge.
Farfesu ne?
Ai yanzun nan ma kuwa za a yi miki. Yanzun nan ma kuwa.
Ai mun farfesun kifi Humaira.
To shikenan ina mu yanzun nan ma kuwa. Minti kaɗan yayi yawa.
Wanda abin su da yarinya ta ce za ta je ta yi zan ta dawo, sai kuma ka ce wai a'a. Na ji dalili. To.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster.
Mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya ba ta isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yanzu wannan yarinya yanzu take bani labarin cewa filinta wai da menene ya bi ta kai, shine aka sayar, kuɗinta take so ta jujjuya, ta juya su kar su lalace haka. Shine ta nemi shawarar ka, ta ce akwai ƙawarta wai da take zuwa Dubai take so kayayyaki take kawowa, to shine ta ce su haɗa ta bata kuɗin, ita ta je ta rinƙa sowa. Ita kuma ta ga ta ɗauki kuɗi ta bayar mai yawa ba taɓa zuwa ba a rayuwar yanzu. Ba mutane yanzu da rabi ba su da gaskiya, ba su da imani, ba su da tausayi. Ka yadda da mutum ne ya ci amanarka. Ni ma kuma na goyi bayan ta a wajen wannan, na ce kar ta yi. Shine ta ce to, shine ta roƙi arziki a gurinka. Maimakon ta bata kuɗin, ta ce sai ta tafi in ta nuna mata ɗaya biyu, in ya so ita da kanta ma in ta yi oda sai a kawo mata, ba sai ta je ba, ta gane kan abu. Kai kuma ka ce ko Legas ba za ka ta je ba, ka ƙi. Kuma ka ga a sanadin ka yarinyar nan ta bar aiki, ta aje aikinta, ta ce gara ta fi aurenta. Yanzu kuma ga bisina ya zo tana so ta juya kuɗi, kai kuma ka ce a'a, sai dai ta zauna haka kenan a tare a cinye kuɗin.
Ni kuma na ga cewa kaf a dangina ni ban ga mai bakin ciki ba. Ba mu da mai bakin ciki, ban san ko a dangin mahaifinka can ko ka gado ba, dan babanka ma bai da shi. Ban taba ji ba, sai dai a cikin yan uwa ka gado. Dan ɗaya iya kwaikwayo sai je ya gado dangin dangi ma can ya gado halin wani. Me ya faru? Sule, me yasa ka hana ta?
To inna.
Me ya faru?
Kafin na faɗa miki abin da ya faru, ina son zan miki tambaya, amma dan Allah dan Annabi inna kada ki fushi.
Ina jin ka.
Kawai tambaya ce zan yi.
Tambaya kuma?
Eh.
To ina ji Sule.
Umaira ta baki kuɗi ne inna?
Yanzu Sule, tambayar da za ka yi min kenan? Yanzu kana nufin cewa maganar da nake maka saboda ta bani kuɗi kenan nake ta saye ni kenan? Wallahi.
A
Baka da kirki.
tambaya ne ai.
To yanzu saye na kenan ta yi?
Ba wallahi ni ban ce ta saye ki tai ba.
To ta ban kyautar 500,000.
Yawwa, to kin ji inda magana yake.
Da Allah ka daina wannan magana, kai fa wallahi wani lokaci sha-sha-sha ne kai. Yanzu dan ta bani kyautar kuɗi kana nufin ta saye ni ba za a yi magana gaskiya ba?
Ba siye ki tai ba, na san halin ta ne.
A'a, haka dai kake so ka ce kake wayan ba wani nan ta saye ni, Umaira ta saye ni, barin bari a ce ta tafi Dubai. Gaskiya ba?
A'a, ba wannan ba ne wallahi inna. Ai na ce zan faɗa miki.
To.
Na san halin ta sarai ai. Aisha ce ba. Wallahi ba za ta yi fara miki maganar nan haka kurun ba sai ta baki kuɗi sai ta soko maganar. Sabida tana da buƙatar ki yi mun dole akan abin da muka zauna muka yi magana da ita, nace ba za ta yi ba. Inna ba fa bakin ciki nake ma Aisha ba, ban san ta yi sana'an nan ba ba. Kowa fa yana barin matarsa ne ta yi sana'a daidai da fa yadda take. Na fa san halin matata. Mace ce da she is too social. In kika duba Aisha mace ce da take da faro-faro da kowaye ma. Faran-faran yanzu za ta fara shiri da mutum. To gudun kada ta je garin wa'annan tafiye-tafiyen ta ce mun sun haɗu da wannan a jirgi ya kyautata mata, sun canza namba suna zumunci, ko ta je wajen kasuwa sun haɗu da wani ya sa an mata ragi, ire-iren wannan abin tunda na san halinta shi isa fa nake katange ta da aikata irin wannan abubuwan. Akwai sana'ar da in ta ce min za ta yi, da gudu ma in ce mata ta yi, saboda na san irin sana'ar daidai ita ne. Amma sana'ar tafiya waje kuma gashi zan tura ta ta tafi ƙasar Laraba wannan inna. Ga gashin a kwance masu hanci a tsaye, ina dan duku nunu na in saki mata ta shiga cikin Larabawa, ai na yi kuskure.
Kada Allah tsaya. In wajen wannan ne kuma kyala mace. Mace da kake gani wajen wannan, billahi lazi la ilaha illa mijinta ko burtuntuna ne shi ko ya fi kowa muni, in ta ce shi take so ita a gurin ta ya wane balarabe kyau. Ai rabu da mace in tana son ka. Ba za ta taba ganin kowane kyan ɗa namiji a duniya da ya wuce wannan namijin da take so natan ba. Ba wani wanda zai burge ta in wajen wannan ne mace. Ka dai kawo wata maganar dai, ni ba zan ce maka tunda ka ce in karo ka ce in fita, amma fitar da zan yi shine ka neman mata mafita an kana ta wancan, dan ba zai yi ta bar aiki ba ta aiki ga kuɗi a hannu tana so ta yi business ka ce ba za ta yi ba. Ka zauna kai da matarka a shawara a kwanciyar hankali cikin jin daɗi, ku shawarta yaya za a yi ta juya kuɗinta, wace sana'a ka bari wace ka gani za ta yi mata daidai da ita, wadda hankalinka zai kwanta na ta ya kwanta, ku yi shi a yi shi cikin kwanciyar hankali da rufin asiri, ku yi sule. Yawwa, ko ba gaskiya ba? Dan ba zai yi yarinyar nan a tauye mata hakkinta gaba ɗaya ba kaf. Wata magananniya ta zo ta sake ɗora wata maganar. Ko ba haka ba ne? Yawwa.
Inna ba cewa ne ka te sana'a ba ba. Cewa ne ba kowane sana'a zan batta ta yi ba, na fi son ta yi sana'a daidai da halayyarta. Bari zan je kwanta yi bacci.
To.
Da safe ina da ɗaurin aure.
To ba komai, ni ma zuwa zan bacci da wuri, ni ma ina ga gobe da wurin tafi. In za ka fita ma kila ka fitar da ni. Ka kai ni tasha in ɗau hanya in koma inda na fito.
To shi ke. To ba matsala.
Na yaran shi kiwi ne wallahi, ba shi da kyau.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu
Masoyi. Ashe aka shigo. Yanzu mun ga magana ni da ina.
Kika yi bribing ɗinta dai ko?
Ah, Masoyi.
Bribing ne mana. Eh mana.
Daga yin alkhairi ne shikenan ba zan yi aiki dan Allah ba sai dan wani dalili?
Ai saboda na san ki, na san ki ciki da waje. A bribe kika bata mana. Mun yi magana da ke, na ce ba za ni bar ki ki tafiye ki Dubai ki je ki yi siyayyan nan ba. Kin samu opportunity, kin bata kyautar kuɗi, sai kika soka maganan a ciki kika faɗa mata ƙarya da gaskiya saboda kina da buƙatar ta yi mun dole in baki sai kin tafi.
Akwai wanda ya sai maka dole mana in dai ta kama a maka dole. Allah.
Na san ki ne, na san ki ne. Ko motsi kika yi da ɗan yatsa na san me kike son ki yi. Kuma ina son faɗa miki wallahi na ita ma ɗin na ce wa Hajiya ta fita daga cikin sabgan nan ta banni. Ni in taking decision bari ne kowa za ki je ki faɗa. Wallahi ba zan baki ki tafi Dubai ɗin nan ba har sai na bincike na ga me ya dace kafin in ƙyale ki tafi.
Ni fa babu canjawar da ni. Ina nan a yadda nake, kar ka ce kwana biyu na canja. Ina nan a yadda ka sani. Cike nan mutum da ya dan samu abu sai a ce ya canja, wani irin canja ne? Ni halayyata tana nan a yadda take.
To na ce dogon riga ki bari, let's wait in ga process ɗin yadda yake, in ga yadda za a yi, in ga za ki tafi, in ki kira, in ga za ki yi, then sai in barki. Amma wannan kai karar da wasu abubuwa ba zai taimaka wa komai ba because I have stand on my feet, ba za ki yi ba. Haba. Ai ta ƙoƙarin a nuna muku kuma shikenan ba ku gane ba. Shi daidai kawai a ce mutum ya haƙura a ɗan samu a yi daidai shikenan sai ya zama laifi kuma. Dan Allah wannan abin kar ya samu ya faɗa. Na fahimci tun da kika samu kuɗin nan halayen ki suke ta canzawa. Ki canza can, ki canza nan, ki canza can, ki kaɗa kai. Ina kallon movement ɗinki da irin abubuwan da yake.
Ni halina bai canja ba, ka kai ni wani guri, ina nan yanda nake, ni ba abin da ya canja a halayyata.
To shikenan, je ki ɗauko min abinci, yunwa nake ji.
Ni ban girki ba fa. Me zan To ai ban san zaka da ba, inna kawai ce ta ce tana son tuwo, na dan mata semo kaɗan.
Baki me ba? Au, gidana biyu ne da kika san yau ba zan dawo ba? Ina zan je in ban dawo?
A ina tunanin ban san zaka da yanzu ba, na ce sai an jima.
Ƙarfe nawa ne yanzu ne ni kam?
Kusan 5. To ai dai.
Baki dafa abinci A'a, ki bar shi Hajiya.
In dafa ma ko indomie?
Ai kin san ke yanzu mai kuɗi ce, ba kiya san shiga kicin. Ki bari duk ranar da Allah ya sa kika dawo daidai sai in roƙe ki shiga kicin ɗin.
Me ya zafi? To ka tsaya in dafa ma ko indomie. Kai jama'a, kai komai mutum zai shi ba zai daidai ba, musamman a ga da ɗan kuɗi a cikin aljihunsa. Ni yanzu komai aka yi ba fushi zan ba. A'a.
Zama na aure, zama na aure, zama na aure.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa, sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina, kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace Da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir, musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi, sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce, duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki,
ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha'awar ke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Wa'anda aka yi sihiri ko kuma sammu,
muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road, daidai gadar Dangi, SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maradi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.